Abin da ke cikin sammai da kasai kenan, da mutane da masu hankali da wayanda ba masu hankali ba, sun yi wa Allah tasbihi kamar yadda ya gabata a Suratul Hadid, kamar yadda bayani ya riga ya gabata. An amfani da ma don rinjayar da ababen da ba masu hankali ba. Kenan bi ɓangaren rinjayarwa kenan, su suka fi yawa kenan. Don haka kome ke cikin sammai da suke cikin kasai sun yi wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala tasbihi, suna gode ma Allah, suna tsarkake shi. Kamar yadda zai sabbihu lahu samawatu sab'a wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sammai bakwai da kasai da abin da ke cikinsu suna yi wa Allah tasbihi, suna tsarkake Allah da duk abin da bai dace da Allah ba. Babu wani abu face suna yin tasbihi, suna gode ma Ubangijinsu. Sai dai kai ba ka fahimtar tasbihinsu, tunda ba jinsinka ba ne. Idan ka ga ganye yana kadawa, wani nau'i na tasbihi yake wa Ubangiji. In ka ji kare na haushi, ko tsuntsuna tsara, akwai nau'i na tasbihi da yake wa Allah. Amma da yake ba jinsinka ba ne, ba irinka ba ne, ba ka fahimta ya suke yi. Amma Allah da suke yi wa ya sani. Kaga wannan ya zama kamar wani abu na kalubalantar dan adam kenan, wanda kai domin ka aka yi aljanna ko wuta, mutum da aljani. To kaga kai ne ya fi dacewa ka dage da yi wa Allah tasbihi, ka tsarkake shi subhanahu wa ta'ala. Kenan Allah yana nunawa kenan idan mutum ya ki bauta wa Allah, to ba Allah ne zai cutu ba, a shi kansa zai cutu. Man amila salihan wa li nafsihi wa man asaha fa alaiha wa ma rabbika ko wa ma rabbuka bizallami lil abid. A duk wanda ya aikata aikin mai kyau don kansa ya yi, domin shi ne zai ci amfanin aikin nan mai kyau da yake aikatawa. Wanda kuma ya munana ta, ya munana aiki, bai yi mai kyau ba, shi ma a kansa ne. Ubangijinka bai zama mai zaluntan bawa ba. Shi abin da ka yi shi ne ake samun sakamako a kansa kenan. Don haka an kaje mai kyau, zaka tarar da mai kyau. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Duk abin da kuka gabatar domin kawunan ku, ka gani, to za ku tarar da shi a wajen Allah, yana jiran ka sakamakon na alkhairi. Don haka wanda daga cikin sammai da kasai na halittu sun tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-azizul hakim. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi ne, ba abin da ke buwayansa. Shi Allah azizun ne, buwayayye ne, kuma alhakim, kuma Allah gwani ne. Shi ya siffantu da wani sunan, siffar na biyu, siffar Allah ne. Ya buwaya kenan, ba abin da zai rinjaye shi cikin bayinsa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shi marinjaye ne sama da bayinsa. Kuma Allah hakimu ne, kenan duk abin da Allah ya aikata ko ya hukunta to daidai ne. Shi ne ma'ana al-hakim, wanda bai kuskure cikin abunsa. Shi sa malamai sukan cewa al-hakim fi sun'ihi, gwani ne cikin aikinsa, wanda yana ajiye abu a inda ya dace, babu kuskure cikin yin Allah subhanahu wa ta'ala. Sashe ya yi wallazina amanu, sala kira masu imani cewa ya ku wayanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Allah da manzannin Allah da littafan Allah da mala'iku da tashin kiyama, wanda suka yi imani da kaddara, rukunan imani nan guda shida a tafsilin kenan, a rarrabe kenan, suna ake dunkule a wuri ɗaya a ce ya ku wanda suka yi imani. Saka wannan kiran na wanda suka yi imani ne. Sai lima taquluna, don me kuke faɗi ma la taf'alun, abin da ba za ku aikata ba. Wannan ya ƙunshi aya ne mafi ƙarfi wanda yake kafa dalili akan cika alkawari. Saboda inkari alamai ya'ad wa'adan. Imam Ibn Kathir ya ce wannan ayan inkari ne, tana tuhuman ga duk wanda zai alkawari aw yaqulu qawlan, ko ya faɗi wata magana la ya fi bihi, amma ba zai cika wannan maganan da ya fada ko wannan alkawarin da ya yi ba. Aya na tuhumansa cewa me yasa kake yin haka inda kana da imani. Me yasa ka ce za ka yi alhali ba ka yi ba? Me yasa kai alkawari alhali ba ka cika ba?
Don haka sai ce wa haza, don aka istadalla bi hadhihi al-ayat al-karima man zahaba min al-ulama as-salaf. Malamai magabata daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan aya mai girma, illa annahu, cewa lallai yajibu al-wafahi bil wa'd mutlaqan, cewa cika alkawari wajibi ne kai tsaye, ba mustahabi ba ne, a wajib musulmi ya cika alkawari. Wa hataju aidan, kuma malamai sun kafa hujja har ila yau min sunnati, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bima thabbat fi sahihai, dangane da abin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi Muhammad tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya ce, ayatul munafiq thalatha, alamar munafiki guda uku ne. Idza wa'ada aqlafa, idan ya alkawari ya saba, wa idza hadatha kadhaba, in yayi magana ƙarya, wa idza tumina khana, idan aka amince masa kuma yayi yaudara, ya ayinci. وفي الحديث الآخر في صحيح, ko wani hadisi daban kuma cikin Sahih Bukhari. A hadisi na 34 kenan cikin Sahih Bukhari, da kuma hadisi na 58 a Sahih Muslim. Manzon Allah ya ce arbaha man kunna fihi kana munafikan khalisan. Abu huɗu wanda ya kasance a cikinsa yana aikata su tsantsan munafiki ne. Wa kanat fihi wahidatan minhunna, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin su, kanat fihi khaslatan min an-nifaq ata yadra. In yake bantu da ɗaya daga cikin su, to yana siffan da siffa ɗaya daga cikin siffar munafinci har sai ya bar aikata su. In ya su duka ya zama munafiki. In ɗaya daga cikinsu yake yi, to yana da siffar daga cikin siffar munafinci har sai ya bari. A cikinsu annabi ya ambaci cika alkawari. Don haka da wannan ayan lima taquluna ma la taf'alun, da wayannan ingantattu a hadisan nan guda biyu yake nuna wajibcin cika alkawari. Allah ce dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Tunda kuke wa mutane alkawari za ku yi abu kaza. Kaga wannan ya shafi kowane irin alkawari. Alkawarin 'yan siyasa ne, alkawari tsakanin mutum da mutum ne, alkawari tsakaninka da Allah ne, alkawarin a masallaci ne, duk dai inda alkawarin da sunan shi alkawari, don me kake faɗi kuma ba za ka yi ba? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kar ka zama, Allah suna cewa an saukar da wani aya Akan waɗanda suke ainihin jiran, suna cewa a wajabta musu yin jihadi mana. Ana lallashinsu, suka ce a su jihadi suke so su yi su yanzu. Aka ce a lokaci yanzu bai yi ba fa. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydikum wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ce ba ga ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya kai mai sauraro, ga wayan da ake ce da su ku kame annuwan ku tuku daga jihadi, amma ku tsaye da sallah, ku yi zakka, ku mai da ankulan ku zuwa kan sallah. In damuwa ne ku yi sallah, sallah na yaye shi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in abubuwa sun dame shi yakan koma zuwa ga sallah. Sai ka samu natsuwa cikin zukatanka. Alladhina amanu yatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Wanda suka yi imani da Allah suna samu natsuwa a zuciyarsu da ambaton Allah. To haka yin sallah ɗaya daga cikin zikirorin Ubangiji, azkar ne. Tunda cikin sallah kana karanta ayoyin Alkur'ani, cikin sallah kana tasbihi da Allah, a cikin sallah kana girmama Allah. Kaga ya ƙunshi nauyuka. Zikirin arshi da na zuci duk akwai su a cikin Kur'ani, a cikin sallah. Kuma ku ba da zakka, amma maganar jihadi ku haƙuri tuku. Sai da sai falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka zo aka wajabta musu yin yaƙin da suke nema, idza fariqun minhum yakshawna an-nasa ka khashyatillahi aw ashadda khashya. Sai ga su wasu ɓangaren cikinsu sun kuma suna jin tsoron mutane kafirai, irin tsoron da suke jima Allah, ko kuma sun fi jin tsoron kafirai fiye da tsoron da suke yi wa Allah. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Sun fi jin tsoron ku a cikin zukatansu fiye da Allah ma. Kaga wanda ya koma yana jin tsoron mutane irin tsoron da yake yi wa Allah, kaga al'amarin shi ya tabarbare kenan. Don haka sai suka ce lima katabta alaina kitalan, alaina likitala, ya Allah, me yasa yanzu ka wajabta mana yaƙin yanzu? Laula akhartana ila ajalin qaribin, dan me baka yi mana jinkiri zuwa ga wani lokaci makusanciya ba? Allah ya ce kul mata'ud duniya qalilun, ka ce jin daɗin duniya kadan ce, amma wal akhiratu, amma gidan lahira, khairun, shine mafificin gida, amma liman ittaka, ga wanda ke da tsoron Allah. Mai tsoron Allah ne kadai lahira ya fi mishi alkhairi akan duniya. So ka shi lahira na masu tsoron Allah ne, shine gidan aljanna kenan.
Tilka darul akhirata naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce wancan gida na lahira naj'aluha mun sanya ta ne lillazina la yuriduna uluwan, ga wanda ba su neman ɗaukaka a ƙasa, ba 'yan girman kai ba ne, a na masu kaskantar da kansu ne, masu tawali'u ga Allah, wala fasada, kuma ba sa nufin barna a bayan kasa. To su Allah ya ajiye wa gidan lahira. Don haka wal akibatu lil muttaqin, akiba na ƙarshen na ƙwarai ya tabbata ga masu tsoron Allah. Don haka wannan takawan shi zai kore ulu, shi zai kore fasad. Ba zai girman kai ba saboda yana da tsoron Allah, ba zai barna bayan kasa ba saboda yana da tsoron Allah. Shi ne jagora. In ta samu to zai maka jagora kan yin daidai, in kuma aka rasa shi to kowane irin barna kana iya aikatawa. Yi tsoron Allah kenan. Don haka shine certificate na shiga aljanna. Shi yasa da ce tilkal jannatu nuris ali ibadina man kana takiya. Wancan aljannan mun gadar da ita ne ga bayinmu wanda suka zama masu tsoron Allah. Masalar jannatin lati u'ida lil muttaqun, misalin aljanna wanda muka alkawari ga masu tsoron Allah, fiha zuwa ƙarshen aya. Ashe takawa ɗin nan dai shi yake sa a shiga aljanna, kuma shi ne zai sa mutum ya cika alkawarin yayi. Don haka sai kabura makutan inda Allahi an taqulu ma la taf'alu. Kenan al'amari ta yi girma a wajen Allah. Ko kuma fushin Allah ta yi tsanani, ta girmama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan makutan ina nufin gadabu kenan, gadabullahi, shiddatu gadabullahi, tsananin fushin Allah ta yi girma. An taqulu ma la taf'alun, ku faɗi abin da ba za ku aikata ba. Al'amarin ta yi girma, ta zama abin kyama wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah yana fushi ga duk wanda zai alkawari kuma ba zai cika wani alkawarin ba. Allah yana fushi da shi. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Lalle Allah yana so waɗanda suke jihadi cikin ɗaukar marsa cikin sau, ka annahum bunyanu marsus, tamkar ka ce su wani gini ne Wanda yake haɗe da juna. Don haka fa hadha ikbar, wannan ayan ba da labari ne min Allah, daga wajen Allah ta'ala madaukin sarki, bi mahabbatihi, dangane da sonsa, ibadatul mu'minin, na ibadun mu'minai, ibadan da mu'minai suke yi. Iza stafu, idan ainihin suka fuskanto ada'illahi, makiyan Allah. Allah yana son su. Duk aikin da musulmi zai yi, ya yi shi cikin sahu, cikin ainihin sahu. Allah yana son wannan aikin. Allah ya rantse da masu sahu, wasafati saffa. Sunan suran ke na Masar Safat. Saboda kowane irin sahu Allah ya rantse da shi kenan. Sahun jihadi ne, sahun sallah ne, aka ma mala'ikun Allah suke yin sahu. Har manzo ya ce ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu ba. Kenan ana so musulmi su yi aiki cikin sahu. In sahun sallah ne, a hada shi da kyau, kafada da kafada su hadu, kafafuwa kuma su fuskanci alkibla. Wannan shi ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ikama baya tayar da sallah face sai ya tabbatar sahu ya hadu. Yakan wakilta mutane. Bayan ya kula da na farko, ya wakilci wani ya kula da na biyu, wanda yake na mai biye masa shi ma ya kula, wancan ya kula da wancan, har an tabbatar ya cika sannan ya tada sallah. Domin taswiyatul sufuf min tamamin sala, daidaita sahu yana cikin cikar sallah. Shi yasa aka ce da mutum ma ya yi sallah a bayan sahu, ba shi da wannan sallar. Sai ya shiga cikin sahu. Kuma daidaita sahu yana cikin dalilan karban sallah, sallan jami'i. Saboda Allah yana so masu aikin cikin sahu. Don haka shi addinin tana da tsari wanda aka tsara addini a kanta. Ba wa mutum zai yi tsayuwan sallah yadda ya ga dama ba. Dole ka bi tsarin nan da shi addini ya ajiye. Don haka aika na jihadi ne sai ana yin sahu, sallah sahu, komai cikin sahu ake yin ta, cikin tsari.
Don haka suna yin jihadi cikin ɗaukar kalmar Allah, suna yakan yaki cikin ɗaukar kalmar Allah. Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, suna yin wannan aikin cikin sahu, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ya zamanto ita ce madaukakiyar kalma. Wa dinahu huwa zahir ta'ala, huwa zahir al-ali, kuma ya addininsa ya zamanto shine mafi rinjaya ala sayar al-adiyan, akan sauran addinai. Don haka suna yin wannan jihadin cikin sahu. Ka ce kamar yadda gini yake karfafe ɗan'uwansa, sai wannan bulo ya shiga cikin wannan, to haka ake so mumunai su yi aikin Allah cikin sahu. Imma sahun sallah ne, imma sahun jihadi ne, kowanne. Don haka Allah yana son haka. Nan ce Allah yana son abu, to yin sa nan ne yardan Allah yake kenan. In ka yi saɓanin wannan, to baka neman yardan Allah ba kenan. Don haka musulmai su Daidaita Sahu wajen sallolinsu, su tabbatar kafafuwansu da komai nasu ina fuskantar alkibla. Idan sau ya haɗu sosai, za ga kafa ma jiki zai fuskanci alkibla. So kamar yadda gini yake samu tabbatuwa, to haka ne. Kamar yadda mai gini baya so gininsa ya samu saɓani, a yana so ginin shi ya tafi straight, baya so ya karkace ya kwana. Shi yasa ma magini zaka yana auna shi da abun hawo don kar a samu karkacewa. To aka Allah yake so duk aikin da za a yi cikin sau, sawun nan kare saba, kare karkace. Aka Allah madaukakin sarki yake so kar musulmai su saba wa umarninsa. Wanda ya ce alam tara ila sahibul binyan, ba ku gani yadda masu gini magina, kaifa la yuhibbu an yaktalifa bunyanahu, yadda bai so gininsa ya saba. Fa kadhalika Allah azza wa jal, aka ma Ubangiji mai girma da dokaka, la yuhibbu, shi Allah baya so an yaktalifa amrahu, asaba umarninsa wajen hada sau. Wa inna Allah saffal muminin, Allah ya sifanta mumunai, Allah ya sifanta mumunai masu imani fi kitalihim, a cikin yakokinsu, wa safhum fi salatihim, kuma Allah ya sifanta su wajen sahunsu a cikin salolinsu. Wannan siffa ne Allah ya ba masu imani. Ka annahum bunyan marsus, Don haka fa alaikum bi amrillahi. Don haka ana horon ku da bin umarnin Allah. In Allah ya yi umarni to a bi fa. Fa innahu ismatun liman akhadha bihi. Domin umarnin Allah ita ce hisma, mana ita ce kariya ga duk wanda ya riko da shi. Duk wanda ya riƙe da umarnin Allah, Allah zai kare shi. In kana neman kariyar Ubangiji, to ka yi riko da umarnin Allah. Kenan duk wanda yake bin umarnin Allah, to kaga zai shiga ƙarƙashin son Allah. Wanda kuma Allah yake so, kaga zai kare shi. Domin Allah ba zai so wanda shi Allah yake so ya shiga wani hali ba. Kaga kenan wannan yana nuna duk wanda bai shiga ƙarƙashin kariyan Allah ba, to ya bincike aikin shi. Ya bincike aikin shi. Amma matuƙar wurare da yawa, wa kana haqqan alaina ko haqqan alaina nasrul mu'minin. A cikin suratul Rum, Allah ya kasance wajibi a kanmu, hakki ne a kanmu, ji Allah, mu ba da taimako ga masu imani. To ai taimakon yana da sharadi. In ka saba, in ka cika sharadin Allah ya taimake ka, zai taimaka. Me ya sharadin samun taimakon Allah? Shine bin umarnin Allah. A wani wurin ya ce wallan yaj'al Allahu al-kafirina alal mu'minina sabila. Har abada Allah ba zai sanya wa kafiri hanya na cin nasara kan mumini ba, har abada. Tun aka samu akasin aka fa saka samu kafirai suna cin mutuncin masu imani, me ke faruwa nan gurin kenan? Ya nuna ku mummunan ba ku zama mummune ba, ba mummunan kuke ba. Kun saki layi a wani wuri, sai ku koma ku binciki aikinku, me yasa ba ku samu taimakon Allah ba ne? Kullum malamai suna karantar da mu cewa ai abin da ya faru a yaƙin Uhudu darasi ne ga duk duniya, duk musulmin duniya. Tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin musulmai a lokacin, amma annabi ya ba da umarni sai ba cika wannan umarnin ba. Me ya faru daga baya? Sai yaki ya kare. Bayan karon farko na yaƙin musulmi suke cin nasara. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi'idhnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma harakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa Allahu ankum wallahu zu fadlin 'ala al-mu'minin. Allah ce karon farko da yaƙin Uhudun ya fara, ai ku kuke cin nasara mu nan. Kuma annabi ya hau da wasu akan dutse Na Uhudin da ya ce kar ku sauka, shine umarnin fa. Ko muna cin nasara ko ana cin mu nasara, kar ku sauka kasa. To saukan nan fa shine karya yake ya karye. Domin annabi ya ce kar a sauka kuma aka sauka. Ba an karya umarnin Allah kenan ba? Shikenan laifin kenan fa. To sannan guda nawa ake karyawa kowane wayewan gari na umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da umarnin Allah. Idan kuma Allah ya zo kuma yana zarabtar mu a ta zargin wani shugaba. Ya kake hangi laifin shugaba, kai ba ka hango naka laifin da ka yi ba. Ai da Allah ya fada cewa ya yi wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihu. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, Allah ya ce fa. Da shugabanni da talakawa, maza da mata, da manya da yara, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, Allah ya ce. Saboda Allah ya muku rahama, saboda ku samu rabo a wajen Allah, rabo mai girma. A wani lokacin da kai ka koma kana hangi cewa wani ne ya jawo, kaga kana ganin kai ka sarka, kana da tsarki kenan, kai ba ruwanka. Ina ina a lokacin da kowa ya da mai laifi ne, sannan aka koma aka yi wa Allah tawali'u. Wallahi wai na fitintinun Allah ya janye shi sakan da kiftawan ido ya yawa, wallahi sai zama tarihi kamar ba taɓa yi ba. Wallahi bai gagari Allah ba. Ai da zaman lafiya da rashin sa a hannun Allah yake. Ko kuna ganin Allah bai san abin da ke faruwa ba a Najeriya? Bai sani ba? A ya sani mana. To me yasa ya ki kawo hagaji? Yanna laifinmu ne. Watanni baya ba ka kama wani inda da Qur'ani yake yin foundation na gininsa. Makwabtan gidan suka kai karansa, hukuma ta kama shi. To kaga wanda aka gani kenan. Da ba kama shi ba fa, kaga zai yi, aka zai yi ginin. Da wanda ya faru can Gusau, jihar Zamfara, can shekarun baya. To ana mamaki idan bala'i ya faɗo a irin wannan wuraren, kaga ba za mamaki ba. Saboda haka Allah ce duk abin da ya faru na musiba, to wa bima kasabat aydikum ne, yana faruwa ne sakamakon abin da hannuwanku ya gabatar ne. Don haka bin umarnin Allah, to na ake samu kariyan Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu ikon bin umarninsa. Na wace ya ku? Ta za mu ya insha Allah sati mai za mu ci gaba wa idh qala Musa.
Ok, ya yi wannan zama ɗin.
A ce liman yana yin wannan zaman. Sai kuma wanda bai yi ba sai ya daga kafin liman ya ce mai matsayin sallar liman mutum. Ko shi ne tambayan ku?
To, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Thumma amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amsa a nan, idan kuskure ne ya yi, to sai ya dawo sai ya zauna. An gane ko? Daga ya fahimci cewa ya miƙe liman, ya riga liman miƙewa, to sai ya dawo ya zauna. Sai ya jira sai liman ya miƙe tukuna, sai shi ya miƙe. Amma in ya yi da gangan, To shikenan sallarsa ta ɓaci. Inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. Ko? Duk abin da yayi sai ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya limami ne don a yi koyi da shi. Duk abin da ya yi sai ka yi. In ma kai kana ganin ba za ka yi jilsatul istiraha ba, yaya za to ai sai ka jinkirta ɗagowa da wuri. Ko ba haka ba ne? Ka riga liman tashi ne shine ba a so. Amma liman ya ɗago goshinka yana ƙasa, wannan duk ba laifi ba ne. Jilsatul istirahan ba dole ba ne, amma fa ka sani mai yinsa kuma ya maka fintinka wajen samun lada. Ina fata an fahimci wannan. Matuƙar ba kana ƙin yi ne don kana ƙyaman wannan sunnan ba, to ba abin nan ba ne, ba dole ba ne. Ina fata an fahimci wannan. Amma kar ka kuskura ka riga liman ɗagowa, ko ka riga liman tafiya sujjada, ko ka riga liman sallamewa, ko kaɗan, ba a yin wannan. Duk wanda yake yin wannan da gangan to sallarsa ta ɓaci. Amma duk lokacin da ka riga liman wani abu ka gano ka riga shi, to maza sai ka koma. In ka riga shi ɗagowa daga sujjada ne sai ka gano haka, sai ka yi maza ka koma sujjada. Shikenan. Allah ya ba mu dacewa. Amin. Wa alaikum salam.
Malam, wata muhawara muke yi da wasu.
Na'am.
Mutum da muna muhawara akan daga gina masallaci daga gina mai sallah, wanne ne ya fi, malam?
Daga gina masallaci daga gina mai sallah, wanne ne ya fi?
Kana da kuɗi misali.
Eh.
Ka je ka samu wani mutum kawai talaka ne ko ba ya da komai, ka ba shi wannan kuɗin, ko kuma ka je ka samu masallaci ka gina. Wanne ne ya fi dacewa?
A'a, shi gina, in an ce gina mai sallah a musulunci shine ka karantar da shi addini. Ina fata an fahimci wannan. Da ka karantar da musulmai addini da ka gina musu masallaci, wanne ya fi? Karantar da su addini ya fi. Ina fata an fahimci wannan. Sai dai karantarwan na cikin masallaci kuma ya fi albarka. Saboda menene? A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kafa karantar da sahabbansa cikin masallaci. Daga nan aka samu makarantu, aka samu jami'o'i. A lokacin ƙasashen Turai ma suna cikin duhun jahilci, ballantana a ce har suna da wata jami'a ko menene. Bature ma a lokacin a shekara sau ɗaya ko sau biyu yake wanka. Ba ƙazami kamar bature ai. Musulunci ya zo ya koya musu yadda za su yi wanka, su sa kaya mai kyau. Ina fata an fahimci wannan. Amma don ka ɗauki kuɗi ka baiwa mai sallah bai nuna wai ka gina shi. Wani ma in ya samu kuɗin ne zai kama sabon Allah. Ko ba haka ba ne? Amma in ka karantar da shi addini, to yin haka ya fi a ce ka zo garin ka gina masallaci. Amma in ka haɗa duka kuma, ai ka gama kwashe lada. Ka gina masallacin kuma ka ɗauko malami ya ta karantar da su addini, to shi kenan mutum kuma kankat kenan. Allah ya ba mu dacewa. To alaikum assalam. An yi kuɗu ba kai azumin Ashura da Tasu'a da Ashura azumi ne wanda yake mai mahimmancin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mafi alkhairin azumi, mafi falalan azumi shine azumin Muharram. An gane? Ya zo Madina ya samu Yahudawa suna azumtan Tasu'a a Ashura, ya tambaye su suka ce saboda nasaran da Allah ya bai ma Annabi Musa a wannan ranan shi yasa suke wannan azumin. Ya ce Ai mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa. Annabi Musa musulmi ne, mu kuma muna kan hanyarsa. Da aka yi umarni aka azumci Ashura. Daga baya ya ce to, in kun tashi azumtan Ashura, ku azumci 9 ko kuma ku azumci 11. Bayan kun yi 10, ku yi 11, ko kuma ku yi 9 ku yi 10. Ina fata an fahimci wannan. Amma wasu abubuwa da ake yi a rannan kuma na bidiyo'i, wannan ba musulunci ba ne. Cika ciki, sallan ta fi ta hane ko meye ne a Kano, kuma can in ka je Jigawa kuma za ka samu da irin nasu. Da wane ne ana fitan karɓan kuɗin shara. Duk wannan shi'anci ne ya kawo shi. Wani zai ce ai ana yi tun kafin Shi'a. Waye ya gaya maka El-Zakzaky ne ya kawo shi a Najeriya? Amma dai a kansa aka fara shugabancin Shi'a. Ko ba haka ba ne? Ba tun muna yara ake nuna mana a ce ai ga Sayyidina Ali a cikin wata ba? Ko? Wannan aƙidan ga Sayyidina Ali a cikin wata, me yasa ba a ce Sayyidina Abubakar ba? Shi'anci ce ta kawo. Ina fata an fahimci wannan. Don haka kenan cika ciki shi'anci ne. Sa'an nan kuma wannan abin nan me suke yi ranar abin nan, su fita suna nuna baƙin ciki, a sa baƙaƙen kaya, shi ma shi'anci ne. Don haka yana da kyau mu dawo mu bi sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kashe Sayyidina Usaini musiba ce, kuma muna Allah wadai da duk wanda ya kashe shi. Kuma ma waɗanda ake ce su suka kashe, ba su suka kashe. Su masu cewa su wane suka kashe, su suka kashe shi ba. Su 'yan Shi'an da suke cewa kaza da kaza, su suka kashe shi. Da suka zo kashe shi ɗin, sun kasu gida biyu ne. Waɗannan suka ce ba su goyi baya ba. An gane? Su ne duk shekara in ya zo sai su sa baƙaƙen kaya da sauransu, suna zanga-zanga, suna nuna baƙin ciki. Waɗanda suka goyi baya kuma su ne suke ɗinka fararen kaya, a yi dafe-dafe, a yanka kaji, a yi waye, ana murna. A je cikin kogi da daddare ana sa allura, a sa sau bakwai, ana waye. Bidiyoyi dai ga su nan aka ƙirƙira a ƙarƙashin. Duk da daga baya wasu ahalin sunna ma sun ga cewa ya kamata a yi ta hanyar jahilcinsu fa, waɗanda suke da jahilci. Shi ahalin sunna dai ba a san shi da jahilci ba, ya kamata ya zamanto mai ilimi ne. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine bayanan da muka yi, kuma wannan shine gaskiya. Haka yana da kyau mu guji duk irin waɗannan. Mutukar mutum yana son ya je lahira ya samu ayyukansa na alkhairi da kyau su kai shi aljanna, to ya bi fa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuma ya ƙi, shikenan. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Eh? To kai ne na ƙarshe. Na'am, alaikum salam.
Kamar liman zai ba da sallah.
Na'am.
Idan ya zo ba da sallah, to ƙila liman kamar ya manta. Bayan an ba da sallah sai ya ce to babu sallah fa. Ya tuna ƙila bai da ko tsarki ko wani abu, ya ce kowa ya sake sallar shi ya ma'anan wannan sallah.
Ok, liman sai ya juyo ya ce sallah ba ta yi ba, kowa ya sake sallansa.
Bayan minti 20 haka. Sannan sai ya ce to fa babu sallah.
Eh, kun tambaye shi me yasa ya ce ba sallah?
Ya yi sallah ba shi da tsarki.
Ok, bai da tsarki.
Ya bi, ya yi musu jam'i ga yanayin tambayarsa.
Eh, sai ya tuna cewa bai da tsarki.
Bai da tsarki, bai da alwala.
Eh.
Sai ya zo ya sanar da su, ya ce fa to shi ya ba su jam'in sallah bai da alwala. Wanda yake da kokwanto ya sake sallar.
A'a. To ai shi ne ya sa su kokwanton. Shi waye ya ce masa in ba dai wannan, shi ya sa limanci fa mai ilimi ne ya kamata ya yi limanci. In dai har an gama sallah, liman sai ya tuna na ba da sallah ban da tsarki, to yanzu wannan shi ta shafa, ba ta shafi mamunsa ba. Kawai sai ya je ya yi tsarkinsa ya zo ya sake sallansa. Amma mamunsa sallolinsu sun yi.
To menene kuma? Amma ya zo yana cewa wai to kowa ya sake sallah, to ya nuna shi ma dai sai a hankali. Allah ya kare mu. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan alkhairi Allah ka sada mu da shi. Rigingimu da fitintunu Allah ka kauda mana. Kowa a nan da bukatunsa na alkhairi ya yi tawassuli da wannan karatu da malam yake mana, Allah ya biya masa. Kowa da abin da yake jin tsoro, Ubangiji ta'ala ya kauda masa. A yan uwanmu a gurare daban-daban, waɗansu an yi kidnapping ɗinsu, suna cikin daji, ga sanyi, ga ruwan sama, ga menene. Allah muna roƙonka ka ƙwatar mana da su. Su kuma masu aikatawa Allah ka shirye su, masu taimaka masu kuma a cikin gari Allah ka mana maganin su. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. Malam da yake mana wannan karatu Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa basira, ya tsare shi daga ainihin sharrin masu sharri.